الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه ومن سار على نهجهم واستنى بسنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم التناد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا اللهم ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Barkanmu da arzikin hallara a wannan bigire mai albarka da ke cikin masallacin tunawa da malaminmu na sunna a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama. Masallacin da yake nan cikin anguwar kasuwar Kaji a garin Azare, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. A majalisi da muka saba shekara-shekara na karatun Alkur'ani mai girma tare da fassara akan fahimtar magabata. Yau Allah ya halarto da mu rana ta farko, majalisi na farko, 1 ga watan Ramadan na wannan shekara mai albarka 1446. Muna roƙon Allah mabuwayi maɗaukaki ya datar da mu faɗan daidai, faɗan abin da yarda da shi kuma ya ba da izininsa. Muna roƙonsa tsarkakakken sarki ya ba mu lada na abin da muka aikata, ya karɓa ya sa mana a mizaninmu na kyawun ayyuka. Muna roƙonsa mai girma da ɗaukaka ya sanya mu cikin karɓaɓɓu a wajensa, amintattu a wajensa, waɗanda zai mana arzikin da yake wa salihan bayinsa. Muna roƙonsa maɗaukakin sarki ya sa muna daga cikin masu cin gajiyar wannan wata mai albarka, waɗanda za a saurari kokensu, a karɓi tsayuwarsu, a karɓi azuminsu, a karɓi addu'arsu, daga ƙarshe a ‘yanta su daga wuta. Muna roƙonsa maɗaukakin sarki ya yayyafa albarkarsa a wannan majalisi namu daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Allah, muna roƙonka amincinka da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu mai albarka. Wannan wata na Ramadan, kamar yadda aka sani, wata ne na ibada, azumi, sallah, sadaka da sauran ayyukan alheri. Wata ne wadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa al'ummar musulmi gata da shi ta hanyar taƙaita musu shagali da walwala da kuma yalwata musu kusatuwa zuwa gare shi ta hanyoyin da ake saduwa da Allah Maɗaukakin sarki. Bayan Allah na ƙwarai sun yi nisa wajen alaƙarsu da Allah a tsawon shekara, amma tare da haka Allah Maɗaukakin sarki bai fasa ya zaɓi irin wannan lokaci domin waɗanda suka shagalan ma su dawo cikin taitayinsu ba. Allah ta'ala ka gadar mana tsoronka irin wadda azumi yake gadar ma abotansa. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka saba, za mu gabatar da wannan karatu a kullum ne kamar yadda aka saba a daidai irin wannan lokaci. Kuma tsarinmu bai canza ba, cewa gabanin a gabatar da karatu, inda wani abu wanda ya shiga duhu a wani kuma yake son a warware masa gwargwadon mu ma abin da muka sani, to babu laifi idan an tambaya mun ba da amsar abin da muka sani. Abin da ba mu sani ba, mu bar wa Allah Maɗaukakin sarki kayansa domin shi ne mafi sani. Sannan kuma kamar yadda muka saba, muna gudanar da wannan karatu ne bisa ga tsari na fassarar Alƙur'ani mai girma akan fahimtar magabata. Gwargwadon abin da Allah ya tsinkayar da mu muka gano daga cikin littafin tafsiri wanda malaman tafsiri suka fassara da kuma fa'idoji da suka samar, a kan wannan ne muke isar da saƙo zuwa ga al'umma. Babu wani saƙo namu na ƙashin kanmu don biyan wata buƙata tamu ta gidan duniya, sai dai buƙatar lahira. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin lada. Wannan majalisi, kamar yadda aka sani, ya ƙunshi Alaramma, wanda shine jagoran majalisi, saboda sai ya ja sannan a fasa. In yayi fushi bai ja ba, to ka ƙarshe sai dai a ji diɗin. Don haka shine jagoran majalisi. Sannan gefe na Malam Rabilu, wanda yake ƙoƙari wajen isar da wannan saƙo zuwa ga 'yan uwanmu waɗanda suke da jarrabawa ta ji ta hanyar kunne, amma Allah ta'ala ya buɗe musu zuciyarsu, suna iya fahimta da zuciya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana tawfiƙi, ya tara mu da su a cikin lada, da kuma sauran abokan aiki waɗanda suke kewaye, masu ɗauke-ɗauke amma na hoto da karatu, da kuma masu miƙe-miƙe na ruwa, da kuma masu tsaro, da sauran masu ɗawainiyar kaiwa da komowa na ciki da waje, da duk waɗanda suka ba da haɗin kai, kwamitin masallaci da ita kanta uwar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, duka da gudumawar hannu da yawa ne wannan al'amarin yake gudana. Allah ya saka kowa da alkhairi. ‘Yan agaji, kamar yadda aka saba duk shekara, suna yin ƙoƙari wajen ganin cewa sun tsara mana shige da fice da kuma amincin wannan masallaci da kewayensa. Kuma bana ma kamar yadda aka saba suna kan aikinsu. Akwai manya, akwai yara, akwai masu zafi, akwai masu sanyi. To duka kowa aiki yake saboda Allah. Kuma wannan aikin da kowa yake yi saboda tsaro ne na lafiyarmu da dukiyoyinmu da kuma samar da tsari. Don haka mu ba su haɗin kai. Kar ka rena shi don kaga yaro ne, kar ka ji haushinsa don kaga ya maka kaushi, ka yi haƙuri. Gyara kayanka, ba sauke mu raba ba ne. A ba su haɗin kai na shige da fice, a ba su haɗin kai irin na zamantakewa. Idan wani abu ya faru wanda ba a ji daɗinsa ba, to a kai koke zuwa ga manyansu domin su warware al'amarin. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih wa law radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Haka dukkan abin da kaga ya daure maka kai, bai maka daɗi ba, kar ka ɗauki doka a hannunka, ka miƙa zuwa ga masu al'amarin, su sun san yaya za su. Sannan kuma jan kunne da jan hankali zuwa ga waɗanda suke zuwa wajen karatun amma ba sauraron karatu yake kawo su ba, suna zuwa ne don cin wata gajiya. Dukkan wanda ya halarci wannan waje, fatar mu da burinmu ya zama ya zo ne don ya amfana, don ya ji ya ƙaru, ko ya ƙaru da karatu, ko ya ƙaru da wa'azi, ko kuma ya ƙaru da wata fa'ida daga cikin fa'idoji da Allah ta'ala ya arzuta mu da ambato. Ba wanda muke zaton ya zo nan ne don wata manufa ba wannan ba. Idan wannan ita ce manufar mu baki ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, Allah ya mana alkawari nutsuwa za ta sauka gare mu, sannan kuma mala'iku za su kewaye mu, sannan rahama za ta lulluɓe mu, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ambace mu cikin bayinsa waɗanda suke wajensa, wato cikin mala'iku a sama. Don haka muna da gata guda huɗu idan ya zama saboda Allah muka haɗu a wannan waje. To akwai waɗanda duk shekara sai an samu matsala da suke zuwa suke hira ko da 'yan mata ko waya da sauransu a saƙo-saƙo da lunguna da kangon masallaci. Mu ji tsoron Allah. Wannan wurin ba wurin hira ba ne, ba wurin kashe kwana ba ne, ba wurin ƙarya ba ne, ba wurin bagu ba ne. Na wurin karatu ne na Alƙur'ani mai girma tare da fassara akan fahimtar magabata. Wanda ya zo don haka yana tare da mu a cikin niyyarsa da manufarsa. Wanda bai zo don haka ba, to ba shi da ko sisin kwabo a wajen Allah Maɗaukakin sarki na sakamako, sai laifi da ya kawo abin da bai dace da irin wannan waje ba zuwa ga wannan waje. Don haka sai a kiyaye.
Allah ta'ala mu ma ya kiyaye mu. Yan uwa masu albarka, za mu karatu a cikin gabanin nan mun saba wannan majalisi muna da tsarin wato kulawa da marayu. Waɗannan bayin Allah marayu waɗanda aka mutu aka bar su, ba su kai su nema da kansu ba, suna da buƙatar ci, suna da buƙatar su ma su sha. Sannan gidansu matayen da aka mutu aka bari suna yin azumi, suna da buƙatar buɗe baki, suna da buƙatar sako. Sannan kuma su ma suna da buƙatar idan sallah ta yi su zama daidai da masu uba, suna da rigar da za su saka ko da ba sabuwa ba ce ba, kuma in so samu ne ta zama sabuwa. Kuma mu ne za mu haɗu mu ba da gudumawa da tallafi domin mu tafi tare da su a cikin jin daɗi da walwala da farin ciki. Ubangiji ta'ala yana cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Wannan aya tana magana akan marayu. Idan kana so marayunka su ji daɗi a bayanka, to marayun wasu su ji daɗi a lokacin da kake raye. Idan marayun wasu sun ji daɗi lokacin da kake raye a tare da kai, to wannan shi yake nuna kun assasa tubali wadda kuma naku marayun za su ji daɗi a bayan ku. Don haka muna tallata wa al'umma wannan asusu a buɗe yake, wannan dama tana nan. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakawa. Kuma tsare-tsaren tallafin marayu zai gudana kamar yadda aka saba insha Allah ta'ala. Za mu yi karatu a sabuwar sura. Wace shekara mun yi karatu a cikin suratul Ra'di mai tarin albarka. Yau kuma wannan shekara kuma za mu yi karatu a cikin suratul Ibrahima alaihi salatu wassalam, wato surar Ibrahim. Ibrahim kuma ba mai miƙa ruwa ba. Ibrahim dai annabi Ibrahim shi ake nufi. Shi kuma namu Ibrahim mai miƙa ruwa, to ya ci sunan annabi Ibrahim ne. Don haka in an bi ta ziri surar ta kira sunansa ko da ba da shi take ba. Za mu ta cikin suratul Ibrahim alaihi afdalus salati wassalam. Allah madaukakin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah madaukakin sarki ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Wannan sura, suratu Ibrahim alaihi salatu wassalam, ba ita ce sura wacce kaɗai ta ƙunshi sunayen annabawa ba. Akwai wasu surori waɗanda suke da sunaye na annabawa ban da wannan sura. Kamar yadda ya gabata mun yi karatu a cikin suratu Yusuf, ita ma sura ce wacce take ta annabawa, a wacce ta ƙunshi sunan annabi. An ambace ta suratu Ibrahim saboda ambatan annabi Ibrahim da aka yi a cikin wannan sura, da kuma wani ɓangare, wani sashe na daga tarihinsa alaihi salatu wassalam, wanda za mu zo mu karanta da yardar Allah maɗaukakin sarki. Wannan sura, suratu Ibrahim, ita ce sura ta 14 daga farkon Alƙur'ani, wato daga suratul Fatiha. Sannan wannan sura, suratu Ibrahim, a jeren giyar sauka ta biyo bayan suratu Nuh alaihi salam. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Bayan wannan sura ta sauka, sai suratu Ibrahim ta sauka. Ba jeren giyar sauka tana bayan suratu Nuh, amma a jeren giyar surorin Alƙur'ani mai girma, to ta biyo bayan suratul Ra'd. Wannan sura mai albarka, suratul Ibrahim, tana da ayoyi ɗaiɗai guda 52, kuma sura ce makkiya. Abinda ake nufi da sura makkiya kuma, kamar yadda kuka sani, ita ce surar da aka saukar da ita gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaura daga Makka ya koma Madina. Duk surar da aka saukar da ita a wannan period, a wannan lokaci, ana ce da ita sura makkiya, ana danganta ta da Makka. Surar da aka saukar da ita bayan ya koma Madina, ana danganta ta da Madina, sai a ce sura madaniya. Su kadai ake da su, ko dai makkiya ko madaniya. Kuma ko da an saukan mashi a wani gari ne ba a Makka ba, in kafin hijira ne, ana ce mata makkiya. Ko da an saukar a wani gari ba Madina ba, idan bayan hijira ne, ana ce mata sura madaniya. To wannan sura sura ce makkiya. In banda wasu malamai suna cewa akwai ayoyi guda biyu waɗanda su sai bayan ya yi hijira zuwa Madina suka sauka, suka kasance kuma a cikin wannan sura. Aya ta 28 da aya ta 29, faɗin Allah mabuwayi maɗaukaki: alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa halu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Ma wasu malamai suka ce a su ɗin ma dai waɗannan ayoyi makiyata ne, su ma na Makka ne. Allahu ta'ala a'lam. A wannan sura mai albarka, cikinta akwai saƙonni irin na surorin Makka, domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai riga ya ƙaura zuwa Madina ba, to a daidai wannan lokaci saƙonnin da Allah yake saukarwa a cikin Alƙur'ani mai girma sun sha bamban da irin saƙonnin bayan ya koma Madina. Saboda gabanin ya koma Madina, lokacin ana jan hankali ne da lallabawa da kira zuwa ga su yarda da Allah ɗaya, kuma su yarda da cewa shi kaɗai yake da hakkin a bauta masa. Duk abin da yake komawa tsantsar tauhidi da kuma jan hankali zuwa ga tauhidi da sanin Allah, to surorin Makka sun yawaita da irin wannan usulubi. Shi yasa wannan sura ita ma bata bambanta da sauran ba ta hanyar yin bayani akan hakkokin Allah da kaɗaitakarsa da jan hankali zuwa ga saninsa ta fiskoki da dama da uslubi daban-daban. Za mu yi ta gani a cikin surar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake nuna kaɗaitakarsa da buwayarsa da isarsa da gatar da yake wa bayansa da sauransu. Sannan kuma surar ta wani gefe guda kuma tana jan hankalinmu akan waɗannan manzannin. Waɗannan manzannin 'yan saƙo ne daga Allah, Allah ne ya aiko su da kuma izininsa suke aiki. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi ne farau a cikin manzanni ba, gabaninsa an yi manzanni. Da haka 'yan saƙon Allah ne, yana daga cikin lazimin imani da Allah, imani da saƙonnin waɗannan manzannin a matsayinsu na manzanni a dunkule. Sannan wannan surar, kamar kowace sura makiya, tana wato tana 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 ƙoƙarin nuna wa kafirai matsayarsu ta kafirci fa ba za ta kai su zuwa ga ko'ina ba sai zuwa ga hasara da azabar Allah da nadama ranar gobe kiyama. Don idan an ja hankali akan kaɗaitakar Allah, an kuma tabbatar da wannan manzon saƙonsa na gaskiya ne aiko shi aka, to ta gefe guda kuma ana maka tokaciya da jan kunne cewa ka ba a hankali, wannan tafarkin da ka zaɓa wa kanka kake bi ba mai kullewa ba ne. Watan wata rana za ka faɗa cikin wani wajejin rami da ba za ka iya fita ba. Da haka za a nuna maka, za kuma a bayyana maka, kuma a karanta maka irin asara da nadama da za ta same ka idan baka ji ba. To Surar ta zo da irin wannan usulubi, har ma ta nuna mana lokacin da akwai lokacin da shaiɗan zai bayyana matsayarsa ranar gobe kiyama. Zai bayyana matsayarsa ya tabbatar wa mabiyansa cewa shi ma a nan ba kowa ba ne. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Allah ta'ala ya ce shedan lokacin da aka riga aka yanke hukunci babu gyara, gyara ya wuce. Lokacin da aka riga aka yanke hukunci sai kuma ga mabiyansa nan suna ciza yatsa, masu kuka suna kuka, masu ɗora hannuka suna ɗora hannuka, masu gwale-gwale suna gwale-gwale. A daidai wannan lokacin kuma sai ya yi jawabi, sai ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. To kun ga irin ta na Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya. Wa wa'adtukum, ni kuma na muku alƙawari, fa akhlaftukum, sai na saba muku, ban cika muku ba. Tunda bai mallaki aljanna ba, bai mallaki wuta ba, ba zai iya cika alƙawarinsa ba. Wa ma kana li alaikum min sultani, zai ce amma fa in kun tuna ni fa ba wani ƙarfi nake da shi akan ku ba lokacin. Illa an da'autukum fastajabtum li, kiran ku ne kuka amsa. Dan me za ku amsa mu? Ai ba da ƙarfi na ja ku ba. A lokacin zai yi ƙoƙarin fidda kansa, cewa da tsiya-tsiya na saka ku ba. Kawai ɗan masis ne, ɗan shafa zuciyarku ne, ɗan waswasi ne na sa muku, sai kuka karɓa kawai. Wala don haka kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku. Da me yasa ba ku ce ba za ku yi? Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Shirka da kuka ta yi da ni da can a duniya, ni yanzu na kafirce. To ka gani. To daga cikin irin saƙonnin da surar ta ƙunsa kenan, tabbatarwa kafirai asarar da za su samu kansu a ciki idan sun ci gaba da wannan tafiyar tasu. Domin babu aula wanda zai amfana mumini ya yi taka tsantsan, ya kiyayi Allah, ya kiyayi dokokin Allah. Sannan wannan sura, kamar yadda sauran surori Makkiya suke, suna ƙwanƙwasa dangane da abin da ya shafi alkiyama. Surorin Makka suna da wannan uslubi. Idan an kwaɗaitar da kai Allah da hakkokinsa, an kuma ja hankalinka akan hakkin manzannin nan, an kuma nuna maka cewa a cikin asara kake tafiya, to sannan za a tsoratar da kai a ƙarshe kuma cewa ga irin makomar nan da za ta kasance. Da haka sai ya zama surar ta ƙunshi barazana da tsorataswa dangane da abin da ya shafi lahira. Tun daga abin da ya shafi azabar kabari har zuwa bayan an tashi, abin da zai faru bayan an tashi da nadama da ciza yatsa, surar ta yi kira zuwa ga haka. Da sauran asalib da kuma wato saƙonni irin na surori makamantanta surori Makkiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da wajen cimma nasarorin da ke cikin wannan sura da kuma samun amfani da ke cikin wannan sura mai albarka. Ubangiji Allah ya ce alif lam ra, da alif da lamun da ra harufa ne na ijazi, na gajiyarwa, wanda mun sha faɗa kamar yadda malaman tafsiri ke faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya bar wa kansa sanin mai yake nufi da alif da lam da ra, sai dai suna daga cikin abin karantawa na Alƙur'ani. Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idni rabbihim ila siratil azizil hamid. Kitabun, wannan wani littafi ne.
Ana nufin Alƙur'ani. Da aka ce wani littafi ne don a ja hankalinka wajen nuna maka girmansa. An maida shi na kira ne litta'azim domin nuna girman littafi. Wato wannan wani irin littafi ne, wannan wani gagaraba da waɗin littafi shine kitabu, wani littafi anzalnahu ilaika, wanda muka saukar da shi zuwa gare ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, litukhrijan nasa min adh-dhulumati, domin ka fitar da mutane daga cikin dufai ila nuri zuwa haske, bi izni rabbihim, da izini da yardar da umarnin ubangijinsu, ila siratil azizi alhamidi, zuwa tafarkin al'azizi mabuwayi, shine Allah alhamid, wanda yake abin godiya, wanda ya fi cancanta da a gode masa, tsarkakakken sarki. Wannan aya kamar sauran ayoyi tana ishara zuwa ga cewa wannan littafi na Alkur'ani mai girma ba a ƙasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same shi ba, haɗin baki ba ne, ba talqini ne, ba lakkana masa aka yi daga waɗansu masana masu ilimi, masana larabci aka tsara ba, ba kundi ne na halittu ba, wannan kundi ne saukakke daga Allah. Haka Alkur'ani mai girma saukar da shi aka. Dukkan wata suka da kafirai suka dinga yi a wancan lokacin dangane da Alkur'ani mai girma, girman kai ne, amma su ma sun san wannan littafi ba haɗin baki aka yi aka samar da shi ba. Allah ne shi kansa ya saukar da Alkur'ani. Duk da ya ce an zalla ma saukar mun sha faɗa, idan Allah ya danganta wa kansa yawa, wannan yawan na girma, wannan yawan na girma ne, domin ayyukan Allah Maɗaukakin sarki tare da kaɗaitakarsa, inda za a jama'ar ma ba za su iya ba. To aiko shi ya cancanci ya siffantu da yawa duk da shi kaɗai. Shi ya cancantu da ya siffanta kansa da yawa don nuna girmansa, ba don cewa yana tarayya da wani ba. Saboda me? Saboda ayyukansa yawan da yawan ma ba za su iya ba. Duka ma ba za su iya balle da yawa. Ba wani aiki guda ɗaya cikin ayyukan Allah wanda al'umma za ta haɗu ta farko da ta ƙarshe, aljanu da mutane, su samar da shi don yawansu ko don ƙarfinsu ko isassu. Ba wanda zai iya aikin Allah sai da izinin Allah, sai da yardar Allah. Haka idan Allah ya danganta wa kansa yawa, ya danganta wa kansa girma ne subhanahu wa ta'ala. Don haka kamar ka ce ne wannan gawurtaccen littafi mu ne isassu muka saukar da shi zuwa gare ka. Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, don ka fitar da mutane daga duffai zuwa haske. Duffai da aka ce duffai, kaga duhun ba ɗaya ba ne ko? To duhun kafirci, duhun shirka, duhun jahilci, duhun ɓata, duhun munafurci, duhun duk wani abin da ka sani cewa zai shiga cikin sunan ɓata ya ɓace, to duhunsa. Alƙur'ani ya zo ne don ya fitar da mutane daga kowane irin duhu, amma duhu na ma'ana, duhu na ma'ana wanda yake cutar da zuciya, wanda yake haifar da makantar zuci, ilan zuwa haske, hasken imani, hasken musulunci, hasken inganta ibada, shine hasken kyautatawa, hasken ilimi, hasken shiriya. Dukkan waɗannan Alƙur'ani yana gadar da su. To amma in kun kula, Allah Maɗaukakin sarki ya ce don ka fitar da mutane, bai ce ba don ka fitar da musulmi, kamar bai ce ba kuma don ka fitar da larabawa, bai ce ba don ka fitar da ‘yan uwanka, sai ce mutane. Wannan ya haɗa larabawan da ajamawa. Suwaye kan ajamawa? Sai ka ce gani ba ajame. Eh, ba ajame. Ka san Bahaushe in ya rena ka sai ce ma kabila. Eh, to kai ma kabila ne. Ya haɗa Larabawa da ajamawa waɗanda ba Larabawa ba. Ya haɗa na da da na yanzu. Don haka saƙo ne zuwa ga waɗanda suka yi imani har waɗanda ba su yi imani ba. Dukkanin mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ka ce ya ku mutane, ni manzon Allah ne zuwa gare ku jami'an gaba ɗaya. Larabawanku da ajamawanku, mazanku da matanku, ‘yan nan da ‘yan can, ‘yan kusa da ‘yan nesa, dangi da waɗanda ba dangi ba, kowa shine jami'an gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ga dukkan mutane. A wani wuri ma Allah ya sarraha cewa ba iya mutane ba, ga duk wata halitta Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa gare ta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka ba sai a matsayinka na rahama da jin kai ga halittu gaba ɗaya. To kaga ya ce halittu gaba ɗaya ya wuce mutane, ya haɗa mutane da waɗanda ba mutane ba. To duka Annabi sallallahu alaihi wasallama gatar kowa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Cikin hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an bani abubuwa guda biyar wanda ba a ba annabawan da suka zo kafina ba. Daga ciki ya ce kowane annabi ana aikansa zuwa ga al'ummarsa, amma ni an aike ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. Tsira da amincin Allah saboda gare shi. Haka da aka ce litukhrijan nasa min adh-dhulumati, don ka fitar da mutane daga dufai na kafirci da jahilci, ila nuri, zuwa hasken imani da ilimi. To wannan ya haɗa dukkan mutane gaba ɗaya bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu da yaddarsa tsarkakakken sarki. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam aiko shi akai, kuma duk abin da ya yi da yardar Allah ne da izininsa. Shi Allah ba a yi masa shishigi, da haka annabawa ba sa shishigi, domin su masu cikar da'a ne ga Allah madaukakin sarki. Wannan ya sa a matsayinka na musulmi ka fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi, ba shi ya aiko Allah ba. Sannan Allah ne yake ba shi umarni, ba shi yake ba Allah umarni ba. Allah ne yake ba shi izini, ba shi yake ba Allah izini ba. Imaninka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai cika ba ya alfahari da kai a matsayin mumini sai ka yarda da wannan. Daga lokacin da ka sunkuyar da al'amarin, kake jin cewa shine a sama da Allah, Allah ma baya ne sai ya tuntube shi, a lahira ma sai Allah ya nemi alfarmarsa. To ka juya al'amarin imani, ba haka lamarin yake ba, haka saƙon yake ba. Aikansa aka yi, kuma an ɗaukake shi a cikin ma'aika, an fifita shi akan ma'aika, ba iya ma'aika ba, har dukkan halittu. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Amma wannan kasancewar aiko shi aka yi bai rage shi da komai ba, domin aikan ne ya ɗaukake shi sosai, aikan ne ya ɗaukake shi. So ba ka ganin ko PA aka yi yanzu mu a cikin nan a ce gwamna ya ɗauki wani PA ko shugaban ƙasa ya ɗauki wani PA, kaga PN nan faɗan wahala ne, amma wahalar ta gwamna. PN nan faɗan wahala ne, amma wahala ta shugaban ƙasa. Sai a ce wani ya yi rabo ya sha kwana, yana wahala wa shugaban ƙasa, yana wahala wa gwamna. To kaga An ɗauke ka ne don ɗawainiya, amma lura da wanda kake wa ɗawainiya sai ka zama mai daraja. To ina wanda Allah ya ɗauke shi, ya za ka kamanta shi da wani farar hula? Kuma da ya ɗauke shi ma ya haɗa dukkanin waɗanda ya aika dukka, ya ce to kai ne cikamakinsu, kai ne jagoransu, kai ne shugabansu duniya da lahira. Ira da amincin Allah sabbata gare shi. Da haka abi alqur'ani yadda yake, a yi addinin musulunci yadda yake, a daina jirkita al'amura. Wannan kuma ita ce sunna, ba zuwa masallacin izala ne kaɗai sunna ba. Ilimi ne sunna. Me iliminka, me ka fahimta da addini, a nan sunna take. Ba ka makale hannu a ƙirji ka dingila wando ka ɗauki shi waki ka ce kai ne ahalus sunna ba. A'a, yaya ilimin ka yake? A cikin ilimin ka a nan sunna take. Kuma da haka ne insha Allah ta'ala za mu ta dura waɗanda ba su gane ba, ba ashar ba, ilimi. Amma an gane yawwa, ita ba ma yi, ba rashin iyawa ba ne, ba ma yi. Arama. Kuna ji? Da Allah ta'ala ya ce bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu. Kun ga sai aka ce rabbihim, ubangijinsu. Wato kai da aka zaɓe ka, aka tura ka, wanda ya zaɓe ka ya tura ka da izini ya aike ka, kuma waɗanda ya aike ka wajensu shi ne ubangijinsu. Kaga da aka ce annasu, kaga duk wanda kake gani ana tara masa ƙasa ana ba shi allantaka yana cikin annasu, bai isa ya fita ba. Wallahi bai isa ya fita ba. Duk wanda kake ganin ana ce masa Allah, wanda ba Allah ba, musamman a cikin al'ummomin mu na jiya da yau, to yana cikin annasu fa. Kaji an ce ya ayyuhan nasu, ko a huɗu ba ne aka ce ayyuhan nas, har da shi. Don haka shi ma yana cikin nasu, inda yana cikin nasu, to wanda ya aiko wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ubangijinsa ne. To ta yaya shi zai zama ubangiji? Ba zai zama ubangiji ba. Da haka Allah shi ne ubangijin kowa. Ka ji, ka bi, ka tsira. Ba za ka zo ka samu wani ka baje ka ce kai ma, ka ce kai ma. La, Allah bai ba da wannan izinin ba. Kuma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hikmata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Allah bai ba da izinin wani mutum wani aka ba shi littafi kenan. Eh, wanda aka ba shi littafi fa ake magana, aka ba shi ilimi daga Allah, wanda ya sakonsa daga wajen Allah subhanahu wataala, kuma aka ba shi littafi ya zo a matsayin annabi ko manzo, shi fa ake magana ana ba farar hula ba. To shi ma Allah ya ce shi ma bai halatta ba, bai kamace shi ba an ya kula linnasi, ya dinga cewa mutane kunu ibadan li min dunillah, ku zo ku zama bayina, ku bar Allah. Fashi da wannan hurumi. Mai littafi ba, ba mara littafi ba, amma ba littafi ba saƙo, amma baƙi-baƙi ya zama Allah. Akwai rasar kunya a ciki. Jama'a an gane? Da haka Allah ya ce bi izni rabbihim. Kun ga a nan Allah ta'ala ya tabbatar da matsayinsa akan kowa, shine ubangijin ku fa. Kuma mun sha mu faɗa a karatu cewa abinda ubangiji yake nufi fa, kar ka ɗauka kamar na ubangida. Ubangiji yana nufin mahalicci, mallaki, Wanda kuma ba a yi sai da shi. Al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbir. Shi ya halitta kuma mallakinsa ne abin da ya halitta din, kuma shi juya abin da ya halitta din. Ba ka isa ba, ba wanda ya isa fita daga hukuncin Allah. Da yawa daga cikin waɗanda ake ce musu alloli sun mutu. Kaga wannan ma hukuncin Allah ne ba. Za ka yi mura, za ka yi jinya, kana ji kana gani baka gama ba dare zai yi. Kana ji kana gani baka shirya ba gari zai waye. Baka isa ba duk matsayinka duk girman ka ka ce ba hali gobe a ladi. Baka isa ba, kuma ko ba yau kai. To ina rububiyya? Ta yaya za ka zama rabbu? Ta yaya za ka zama Allah? Amma an gane da izinin Ubangijinsu. To ku ji wata hikima ta Allah ana sai ce al-azizi al-hamid. Waye azizu in ba Allah ba? Ko da Allah yana ta ƙara fito da kansa ne fa. Da ya ce da izinin Ubangijinsu, sai kuma ya ce al-azizi, wanda yake mabuwayi ba a rinjaye a kansa, ba a galaba a kansa. In ya ce haka za a yi, haka za a yi. Wai ba Hausa yakan ce yadda aka dama haka za a sha. In haka za a yi, wala haka za a yi. Yanzu yau ba 1 ga watan Ramadan ba, da wanda ya ce fa ne, da wanda bai yi ba, da wanda aka musu albashi, da wanda ba a musu ba, da wanda ya yi siyayya, da wanda bai yi siyayya ba, da wanda ya yi kayan sallah, da wanda ba shi da kayan sallah. Ramadan ta shigo, ba fashi. Sai dai kai ne fa za ka nemi yadda za ka yi. A ba za ka canza Allah al'amarinsa ba. Ita ce izzar al-aziz. To da yake da irin wannan ikon babu. In kana da iko akan iyalanka ka ce yadda ka dama haka za a sha a gidanka ba? Amma ba in ko mai gari ne ce yadda ka dama haka za a sha a garinka ba, amma a wani gari wani za ka ce wa ranka ya daɗe. In jiha ne da muka dama haka za a sha a jihar ka ba. In ne ƙasa ne yadda muka dama haka za a sha a ƙasar ka ba, amma za ka je har bashi ka ciyo. Ko ba haka ba? To ina izza take? Babu izza. Allah ne al-aziz, shi ne wanda ya fi ƙarfin kowa. Allah ya ji kan Ibn Qayyim. Yace wa huwa al-azizu fala yuramu janabuhu, anna yuramu janabu bis sultani. Wa huwa al-azizu al-qahiru al-ghallab lam yaghlibu shay'un hadhihi sifatani. Wa huwa al-azizu bi quwwatin hiya wasfuhu fal-izzu hina idhin thalathu ma'ani. Yace ai Allah al-azizu, abin da ke cikin azizu abu uku ne ba ɗaya ba ne. Yace wa huwa al-azizu, Allah shine al-azizu, fala yuramu janabuhu, babu wanda yake iya cimma Allah. Anna yuramu janabu bis sultani, waye isa ya cimma Allah madaukakin sarki wanda yake da isan mulki? Ba da isa cimma Allah. Ko kai masa gyara abu bai yi ba, ko ka bata masa, ko ka wargaza masa, yayi maka tsaki ya ce gashi nan kamun kaza. Babu. Yace wa huwa al-azizul qahir, sannan kuma shine Allah wanda yake mai fin, wanda ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin kowa, al-qahhar kenan. Al-ghallab, wanda ya ce haka za a bi, lam yaghlibu shay'un, ba wani abin da yake rinjayar Allah, ba abin da yake rinjayar Allah. Kaga labarin nan na kafirci da yake yawo cewa wai wani zai ce wa Allah wai ba zai yiwu ba, wai ba zai yiwu ba, wai mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki ran wani, wani ya zo ya ce masa ya mayar, ya ce shi haka aka ce masa, ya ce to ba za a yi ba, ya ce to sai dai je gaya wa Allah, ya je gaya wa Allah, Allah ya ce ka je an yi na saka ka, ya dawo ya ce masa to za a yi bala'i a lahira, wai sai ya ja wa lahirawa ma bala'i. Wai ƙarshe dai da ya tsaya ya matsa ya ce tsayin daka ba za a yi ba.
Wannan mala'ikan mutuwar shi kuma ya dage ya ce sai an yi, ya kashe wannan mutumin, ya ce ba zai dawo da shi ba, kuma umarnin da aka ba shi kenan. Allah ya ce a yi, shi kuma ya ce ba za a yi ba. A ƙasa fa, a ƙasa fa yake yana cewa ba za a yi ba. Wanda ransa ya ɓaci, wai jakar mata aikin rana, wai ka ji wani iskanci, wai mala'ika ma da jaka yake yawo kenan, sai ka ce magoyi. Wai jakar aikin ranar da ransa ya ɓaci, sai ya wabce jakar daga hannun mala'ika, ya zuzzuge ta gaba ɗaya. Rayukan da aka tattara aka ɗauka a wannan ranar ma gaba ɗaya ma kowa ma ya rayu. Wai da mala'ikan ya koma da jaka empty ya ce wa Allah ga shi nan, ga abin da ya faru, sai Allah ya ce kai ka ja mana. Ku ji wannan labarin ba? Wallahi kafirci wasa da Allah ne. Waɗannan mutanen ba su san waye Allah ba, ba su san sunayensa ba, ba su san siffofinsa ba, ba su da labarin alkiyama, ba su yi imani da ita ba, ba su san waye Allah ba. Sun shiga aku, sun lalace. Kiransu da sunan su kansu da sunan su musulmi ne bai musu amfani ba, babu imani tare da su. Yarda da irin wannan kafirci. Allah ya wuce haka. Alqahiru, Allah shine maɗaukaki akan kowa. Al-ghallabu, Allah shine mai rinjaye, ba a rinjayar Allah. Lam yaglibu shay'un, ba abin da zai rinjaye Allah. Hadhihi sifatan. Yace wa huwa al-azizu bi quwwati. Yace kuma Allah shine al-azizu mabuwayi bi quwwati, kakkarfa. Nan ma izzarsa akwai ƙarfi a ciki. Kaga izzarsa akwai ɗaukaka, alƙahara. Izzarsa akwai galaba, izzarsa akwai ƙarfi. Yace fal izzu hina idin salatu ma'ani. Da haka izzar Allah tana da ma'ana guda uku kenan. Al-qahara wal ghalaba wal quwwa. Ya tabbata ga Allah. Haka a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ka fidda mutane daga duhunnai na kafirci da jahilci da ɓata zuwa hasken imani da shiriya da ilimi da izinin Ubangijinsu zuwa tafarkin mabuwayi. Ubangijinsu mabuwayi gagarabadau. Haka idan akwai wani wanda yake da'awar allantaka, shi mabuwayi ne, shi mabuwayi ne. Ƙahararsa ta kai ya girmi kowa, ta kai ya ɗaukaka akan kowa. Domin abin da ƙahara take nufi shine burwaya da ɗaukaka da girma, ba a jin kowa sai kai. Wannan sai Allah. Ba wanda sunan sai ɗaukaka sama da Allah, ba wanda girman sai ɗaukaka sama da Allah, ba wanda matsayin sai ɗaukaka sama da Allah. Allah Allah kowa. Amma duk wani wanda ba Allah ba, an makala masa Allahntaka, sai ka ji na wasu ne, sai ka ji ana runto. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala shine al-aziz, babu wani al-aziz sai shi. Sannan al-hamid, Allah wanda yake abun godiya, domin shi yake da abun a gode masa. Allah kuwa, Allah shi yake da abun a gode masa. Dan nan yayi wa kowa, nan yayi wa kowa, ba wanda Allah bai masa ba. Inda akwai shi ɗaga hannu. Wa za mu ambata yanzu a ƙasar nan daga can har nan wanda ina yayi wa kowa? Wa a ƙasar nan? Ina ba za a je kasuwa ba. Waye a ƙasar nan za mu ambace shi a ce yayi wa kowa a nan? Haka shi ne sai Allah. Abin da 'yan siyasa sai Allah. Kyau. Da haka shi yasa shi Allah ya zama alhamidu, yasa ya zama alhamid, saboda yayi wa kowa. Da haka ya cancanci kowa ya gode masa. In ma baka gode ba, Wallahi ya cancanci ka gode masa, bashi yake bunka. Ce za ba wani alhamidu in ba shi ba. In ka ji ana bazo-bazo, za ka ji ba a yi da kai ba. Amma ban da Allah, shi Allah ya maka, to shi sa ya zama alhamid. To wannan siffofin da Allah ya ƙara duk da a can ya ba da siffarsa ta rububiyya bi izni rabbihi, nan kuma sai ya ba da siffarsa ta izza, sai ya ba da izzarsa ta hamdala. Waɗannan siffofi guda biyu da guda uku da Allah ya ambata ya ƙare wannan ayar da su, kowace ɗaya guda ɗaya, kowace ɗaya a cikinsu ba wani wanda za ka samu, ba wani mahaluki wanda ya cancanta da ita. To Allah yana haka ne don ya ja hankalin masu hankali, don Allah ya ƙara imanin masu imani, su ƙara samun nutsuwa cewa ba wanda ya cancanci allantaka da bauta sai shi. Duk ya haƙuri, haka sauran Makka suke, da haka kuma za mu yi ta tafiya sai an gane Allah. Insha Allah ta'ala, Allah ka sa a gane ka sanadin mu sha daɗi a lahira. Allah madaukakin sarki ya ce Allah.
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد.
Ubangiji ta'ala ya ce Allah alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa wailul lil kafirin min adabin shadid. A ayar baya da Allah ta'ala ya ce bi idni rabbihim ila siratil azizil hamidillah, haka ne za ka karanta shi. Eh, ma'anar da haka za ta fito maka, ila siratil azizil hamidillah. Saboda za ka iya tambaya ka ce ya farkon aya ko za ce Allahi? To yadda karatun ke shi ita Allahi badali ne na al-azizi al-hamid. Kamar al-azizi al-hamid kuma badali ce na an-nur. Ila daga nan aka fara kisra. Mun ga wannan ya duk ita ce ta jagoranci wannan kisra. Ila da aka ce an-nuri, sai aka sake cewa ila siratul aziz al-hamid, da ila din da sirati da al-aziz da al-hamid duka badali ne an wato ka fitar da mutane daga dufai na ɓata zuwa hasken shirya da yardar ubangijinsu, sai kuma aka ce zuwa tafarkin mabuwayi abin godiya. An ce zuwa haske, kuma aka sake cewa zuwa tafarkin mabuwayi abin godiya. Yaya fasara take? Ma'anarsa zuwa haske wanda shi ne tafarkin mabuwayi abin godiya, sai zama hasken shi ne tafarkin, tafarkin shi ne hasken. To tafarkin abin godiya a wa kenan? Allah. Da haka mabuwayi abin godiya shi ne gome Allah. Da haka tun da mabuwayi abin godiya sun zo da kisra, sai Allah ma ya zo da kisra saboda tafiyarsu ɗaya. Ai ila siratul azizil hamidillah, ma'ana shi bi idni rabbihim ila Allah wa huwa al-aziz al-hamid. Zuwa Allah, ila Allah, zuwa ga Allah, wa huwa al-aziz al-hamid, kuma shine mabuwayi abin godiya. In ka so wajen wasu wata qira'a tace ila siratul azizil hamidi Allahu alladhi, sai suka ce to nan kuma khabar ne bi mubtada mahdhufin taqdiruhu huwa, sai ya zama ila siratul azizil hamidi huwa Allahu alladhi lahu ma fi samawati. Zuwa tafarkin Allah mabuwayi abun godiya shine Allah, shine Allah. Ko ka ce ila siratul azizil hamidillah A wannan kira'a ko a wata kira'a ila siratul azizil hamid, aya ta kare. Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah wanda mallakar sammai, abin da ke sammai da mallakar abin da ke kasai nashi ne. Kaji an sake fito da wani abu kuma. Eh, mallakar abin da ke sammai da samman gaba ɗaya da abin da ke cikin su, da mallakar abin da ke kasai da kasan gaba ɗaya. In an mallaki sammai da abin da ke ciki, in an mallaki kasai da abin da ke ciki, abin da ke tsakani fa? Ko a ce wa ma bainahuma, ko kar a ce wa ma bainahuma, ba a mallakar sama a mallaki ƙasa ba a mallaki tsakiyar. Ko ba ko? Yanzu kai dai hawa uku, hawa na biyu nawa ne? Haka in ka tona shadda gaba bakwai, gaba na biyar ɗin nawa ne? Muna roƙon Allah ta'ala ka tara mu cikin ladan abin da muka daidai, abin da ne kuskure Allah ta'ala ka gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyak, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alha al-waritha minna. Allahumma ij'al tharana ala man zalamana wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la ila an-nar masirana. Allahumma ij'al al-jannata hiya darana, wa la tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Allahumma inna na'udhu bi ridaka min sakhatik, wa bi mu'afatika min uqubatik, wa bika minka la nuhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.